Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda call ɗin Yusuf ya shigo wayar shi, ɗaya daga cikin police ɗin da ke bincike kan nemo musu Faruk da iyayen shi. Ajiye takardun yayi kana yayi picking call ɗin. Nan Yusuf yake sanar da shi an ga mahaifin Faruk, wato Bawa Bashir, amma Faruk da Mama Laura ba a gansu ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Nan Munir ya ce su aje shi a wajen su, gashi nan zuwa. Lambar Adama ya yi dialing, lokacin Adama na shop ɗinta na kusa da Mangal Plaza. Ringing biyu ta ɗauka tana cewa, "Daddyn su, kana hanya kenan, Allah ya maido ka lafiya. A'a, ba zan samu damar dawowa ba wannan satin. Ina da wani case a gabana, so ki kula da komai kamar yadda kika saba. Sannan ki ci gaba da yi mana addu'a." Wani numfashi Adama ta sauke a hankali sannan ta ce, "Addu'a kullum cikin yin ta muke, sai dai mu ƙara insha Allah. Komai zai tafi daidai, amma gaskiya ka kira baby ka faɗa mata da kanka don ban son fitina wallahi." "To na gode sosai mamin su." Dariya Munir ya yi sannan ya ci gaba da cewa, "Insha Allahu zan kira ta yau, wato Allah ba da sa'a." "Amin momin su, na gode, sai mun yi waya." Wani uban tsaki Adama ta yi sannan ta ce, "Kai ta zama a nan a can, kar ma ka dawo. Na samu damar yin operation ɗina cikin kwanciyar hankali, dama wannan jarabar za ta koma can hostel da na ci kare na babu babbaka." Ta sake yin wani dariya, haka dai ta gama dube-dubenta a shop ɗin. Sannan ta wuce guest dai sai kallon ikon Allah take yi. Tuƙi take cikin nishaɗi da kuma jin daɗi, jin kanta take a sama kamar wata princess ko kuma babba mai faɗa a ji a Nigeria. Time to time tana murmushi mai sauti, haka har ta isa katafaren gidan nata. Horn ta yi, mai gadi ya wangale mata gate, ta shige ciki kai tsaye. Tun kafin ta gama parking sauran aikin ganin irin su Manga sun ƙaraso, ta daɗe sosai cikin motar kafin ta fito. Riƙe da jakarta. Kallon ta yi a tsiyace kana ta ce, "Ku tashi min a gaba, duk kun cika ni da wari." Ta ja wani tsaki ta yi gaba, suka bi ta da ido. Tana shiga babban falo Iman ta gani zaune a ƙasa ita da Najib suna game, sai ihu suke yi. Kowa baya so ɗan uwan shi ya bige shi. Wani tsawa Adama ta yi wadda ya sa Najib sakin game ɗin ba tare da ya shirya ba. Iman kan ko a jikinta kamar bata san mutum na magana ba. Wani wawan ihu ta sa gami da cewa, "Wo brother, na wuce ka. Yeah, I am the winner." Ai Najib na jin haka ya ɗau pad ɗin shi yana cewa, "Sai dai a sake, ban yadda ba." Wani haushin baƙin ciki da baƙin zuciya ne suka zarci Adama. Hawan zafi da tafarfasa ranta ke ji take kamar ta kashe Iman ta huta a rayuwarta. A hanya part ɗinta ta yi, zuciyarta na zafi sosai. Jakar ta jefa kan bed kafin ita ma ta zube kan bed ɗin kamar kayan wanki. Kulle ido ta yi, babu abin da take gani sai Munir da Iman, kowane cikin hali baƙin ciki. Wani murmushi ta yi sannan ta ce, "Wallahi dole ku ji yadda na ji a zuciyata. Dole ku wahala. Kuma yadda kuke wahal da ni Munir da kai har wani wanda ya shafe ka." Wayan da ta shiga ringing ne ya katse ta da maganar da take yi. Jakan da ta jawo sannan ta fito da wayan, lokacin har call ɗin ya tsinke. Wani kiran ne ya ƙara shigowa. Hajiya ta gani, tsaki ta yi sannan ta ce, "Ki yi ki gama, ba zan yi picking ba wallahi." Haka yayi ta ringing sai da Hajiya Hayya ta yi ma Adama five miss call, duk tana kallo ba ta yi picking ba. Sai ma tsaki da ta rinƙa yi kamar tsaka. Daga ƙarshe ma bacci ne ya kwashe ta. Babu jimawa ta tashi, phone ɗinta ta jawo ta shiga kiran lambar Hajiya. Ringing biyu ko ta ɗauka. Adama ke ce mata wai phone ɗinta ya shiga silent ne bata sani ba. "Babu komai 'yar albarka, dama na kiran ji lafiya, kwana biyu duk ban ji ku ba." "Lafiya lau wallahi Hajiya. Muna nan zuwa," Adama ta ce tana murmushi kamar tana gaban Hajiya. "To alhamdulillahi, duk a gaida min da yaran, a ce ina jiran su." "To insha Allahu za su ji Hajiya, sai sun zo. Allah kawo su lafiya." "Amin amin," Hajiyar ta ce tana kashe wayar. Kafin Adama ta yi tsaki, sannan ta ce, "Zan warware ku very soon dukkan ku." Yinin wannan rana babu wanda ya shiga harkar wani tsakanin Adama da Iman, kowa harkar gaban shi yake yi. Adama na can part ɗinta suna ta tufka da warwara ta waya da su Inna da Sajida, yayin da Iman ke kicin ita da Barira tana yi wa dadanta abinci. Najib kafin yana falo yana game abinsa. Bayan sun gama, bedroom ɗin ta wuce don gabatar da sallar la'asar. Bayan ta idar da sallah, sai da ta yi azkar ɗin da ta sannan ta rinƙe sallaya da hijab.
Gami da maida su mazaunin su. Zama ta yi bakin bed tana ɗan tsaki kaɗan. Ina Daddy ya tsaya har yanzu ne? Ta tambayi kanta. Na kuma yin wani tsakin. Najib ne ya shigo ɗakin yana cewa, "Sweet sis, please ki kira Daddy, bai dawo ba har yanzu. Kuma har mun dawo daga masallaci." Eh, yes, abin da nake tunanin yi kenan yanzu. Ba ka ga waya a hannuna ba, ban san me yasa har yanzu bai dawo ba. Ta ƙara magana tana dialing number daddyn nata. Tayan Munir yana wajen su Yusuf suna magana, ganin number Iman Princess ɗin shi yasa ya wani murmushi. Sai da yayi excuse ɗin kanshi sannan ya sa phone ɗin a kunnensa ya ce, "My princess," ya ce a hankali. "Daddy, ina yini? Me yasa baka dawo har yanzu ba?" "Lafiya lau baby. Ya Friday?" "Alhamdulillahi Daddy." "Wai ba za ka dawo ba ne? Yamma har ya fara yi," ta yi magana kamar za ta yi kuka. "No princess, kar ki kuka, okay? Ba zan dawo ba saboda wani aiki da ke gabana, ku yi ma Daddy addu'a kun ji?" "To ni ina son in ganka saboda ina kewarka." "Ni ma ina kewarki princess. Ki yi haƙuri please, kin ji?" "Daddy, ka san fa ni hostel zan koma saboda WAEC, kuma Sunday Abu, brother ɗin Munir, Muktar da su Mommy za su raka ni, banda kai kenan." "Yes sweetheart, ki yi haƙuri kin ji? Zan zo har school ɗin na ganki ai. Kar ki damu." Lallashin ta Munir yayi kafin Najib shi ma ya amsa wayar yayi nashi daren. Haka dai Munir ya ta lallashi har suka haƙura sannan suka yi sallama. Hannun Najib ta sa suka yo ƙasa. Kicin ta shiga, abincin da suka dafa duk ta tattara suka fito da shi daga kicin ɗin. Suka yo waje, inda direba su suke zaune suka zo. Ta ce ya kai su gidan Hajiya, ba ɓata lokaci suka isa da kayan a mota. Su ma suka shiga gida suka ɗau hanyar gidan. Tashin motar kawai Adama ta ji babu zato, sakowa ƙasa ta ga basa nan. Ta duba bedroom ɗinta ma ba su nan, tsaki ta yi sannan ta ce, "Zan yi maganin ki, ki yi abin da kika ga dama, time ɗinki ne yanzu." Kulle ko idan Adama ta yi sannan ta yi part ɗin Munir tana wani murmushi da ni kaina ban san irin shi ba. Tana sauka ciki, tana isa cikin falon ta sauke wani ajiyan zuciya gami da wani dariya mugunta. Tsayuwar ta gyara sosai tana bin duk wani lungu da saƙon ɗakin da kallo. Ta kai kamar minti 5 tana kallon ɗakin kafin ta isa lokar kayan Munir ɗin. Buɗewa ta yi a tsiyace tana kallon kayan da ke ciki jere ras a natse. Wasu ma duk sabi ne daki-daki, dalla-dalla ta yi ma kayan. Tana ƙwace su tas ta aje su one side. Sannan ta tsaya kallon empty wannan clothes ɗin. Wani wawan tsaki ta da mai mugun tsawo ganin ba su samu wani abin da take nema ba. Sharaf ta zube kan bed ɗin ɗakin har tana buge kanta. Oh my God, yanzu na yi wahala kenan. Tana nan tana kallon uban kayan da za ta maida su ciki, tsaki ta gami da cewa nan fa ta hau jera kayan kamar yadda ta gansu. Ta daɗe tana jerawa kafin ta gama. Bata tsaya hutawa ba, ta koma kan bedside drawer, uban takardu ta gani, zama ta yi dirshan a ƙasa ta hau dubawa. Ɗaya bayan ɗaya tana kan duba wani ɗaya tafi tunaninta hankali. Kawai sai ta ji an turo ƙofar ɗakin. Ido huɗu suka yi da Iman. Cikin sauri Adama ta miƙe gami da cewa, "Ke baki iya sallama ba ne? Kin faɗo min ɗaki kai tsaye? Wannan ɗabi'ar banza ce da wofi da kika gada." Kallon ta Iman ɗin ta yi tsaye ba tare da ta ce kuma ba. "Wai ba da ke nake magana ba ne?" "Eh, me kike dubawa a nan?" Iman ta ce tana kallon papers ɗin. "Wannan bai shafe ki ba, yarinya ƙarama da ke sai baƙin zuciya da yawan mutane mummunan zato. Ko ma dai menene?" Ido Adama ta bi ta har ta fice daga bedroom ɗin. Ficewa ta yi daga bedroom ɗin, ita ma ta nufi falo. Ƙofar part ɗin Munir da ke ta baya ta nufa, tana murɗe handle ɗin kuwa ta ji ya buɗe. To ya aka yi nan a buɗe ƙofar da ba amfani ake da shi ba? Sai ta kama ta ce a hankali. Kulle ƙofar ta yi gami da zare key ɗin jiki ta yi gaba tana baƙin cikin shigowar Iman. Za ta haura part ɗinta ta gansu zaune falon ƙasa har da su Barira. Yasir suna ta kallo ana shan dariya. Ga popcorn da kayan ciye-ciye iri-iri sun baza a falon ana ta ci. Kallon su ta yi, wani zafi zuciyarta ke yi, ji take kamar ta je yanzu ta kashe Iman ta huta. Cikin sauri ta haura part ɗinta. Da ƙyar ta kai kanta bedroom, zubewa ta yi kan bed kamar kaya. Wani iri take ji a zuciyarta wanda ita kanta bata sani ba. Har wasu hawaye ta suna zubo mata. Zuciyarta ce ta fara warning ɗinta. Haba Iman ɗin banza da wofi, har ita za ta baki tsoro? Sai ka ce ba Adamsu ba? Ko Zainab ce ba za ki gyara zamanta ba bare ‘yarta. Yaron da kika raina da hannunki. Murmushi mai sauyi ta yi gami da gyara kwanciyarta. Nan da nan bacci ya gaba da ita. Yau ko sallama bata samu yi ba. Yau ko sallar ma bata samu damar yi ba. Su Iman kan hirar suka yi tasha da su Yasir. Ƙarfe 10 Munir ya kira su a waya suka sha hira. Sai shagwaɓa suke mai, sai aikin lallashi yake, sai ƙarfe 11:30 su Yasir suka yi musu sosai da safe suka wuce ɗakin su. Amsa tablet ɗin hannun Najib da ke game ta yi, don shi in za a bar shi sai ya kwana ya yini yana game, baya gajiya sam. Sai da ta kwashe kayan ta kashe duk wuta sannan ta wuce Kayansu duk suka canza na bacci, sannan Iman ta yi musu addu'a kamar yadda ta saba, ta shafe musu jiki da shi. Sannan ta kashe wutar ɗakin ta kwanta. A can Abuja kam sai Zainab duk sun kasa zuwa ganin Baba Bashir don ko kaɗan ba sa son ganin fuskar shi. Sai da Dadan Abuja da Abba ne kawai suka je inda Bashir ɗin yake kuka, ya yi ta musu magiyar su yafe mai, kar su kai shi kotu, kuma ba shi ba ne ya kashe Alhajin. Tambayar duniya an yi wa Baba Bashir irin su Faruk da Laura, ya shi bai sani ba. An yi an ya faɗa amma ya ƙi faɗa. Don Allah kun mun rai, don Allah, wallahi ba ni na kashe Alhaji ba. Wallahi Faruk da Laura ne. Ban san komai ba sai daga baya. Don girman Allah, don darajar manzon Allah, kar ku kai ni kotu. Baba Bashir ya magana cikin kuka sosai. Kai baka tuno da Allah ba ko? Imani bai zo maka ba sanda kake ƙoƙarin aikata sharri ko? Sun tsinto ku cikin mawuyacin hali, rai a hannun Allah, suka taimake ku, suka tallafe ku, suka maida ku mutane, sannan ya ɗauki ƴar shi da ya fi so ya haɗa ku aure da yaron da duk ba ku da asali da tushe, amma ƙarshe duk kuka yi musu butulci, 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 butulcin ma na mugunta har da kisa. Yusuf ya ce ran shi a ɓace. Wallahi ba ni ba ne, ba ni ne na kunce birkin motan ba, Faruk da Laura ne. Amma ai ka yi butulci ko? Yusuf ya ce da ƙarfi. Tsorata sosai Baba Bashir ya yi, nan da nan jikin shi ya fara rawa, yana wani takura waje guda, jiki na rawa sosai. Wani tsawa Yusuf kam yayi ya ce, baka yi butulci ba ko? Na yi wallahi, na yi mugun butulci kuwa, amma don Allah kar ku kai ni kotu. Zan maida masu duk abin da na ɗauka a dukiyarsu Alhaji. Don Allah ku bar ni a duniya kawai. Shiru Yusuf ya yi yana masa mai kallon mamaki. Can ya ce, su barka a duniya ta koya ma hankali kenan. Ka fi tsoron kunyar duniya da ta lahira kenan. A'a, don Allah ku yafe min, na san su masu tausayi ne da tausayi. Yusuf bai ce komai ba ya fice, ofis ɗinsa ya wuce, kaki ɗinsa ya ɗauka gami da kulle ofis ɗin ya yi gaba. Gidan Munir ya yi, tafiya mai ɗan nisa ya yi kafin ya isa gidan Munir ɗin. Yana fakin 'yan aikin gidan suka shiga gaida shi, amsawa ya yi cikin sakin fuska gami da tambayar su ko Munir ɗin na nan, suka ce yana ciki. Bakin ƙofar ya yi sallama, sai da Munir ya amsa sannan Yusuf ya sa kanshi cikin falon. Cikin fara'a Munir ya karɓe shi har da mai kamar yadda ya saba. Munir da kanshi ya kawo mai abinci sannan suka gaisa, nan Yusuf ya karanto mai komai kamar yadda yake. Shiru Munir ya yi, can ya ce da Siraj, ya dace ku yi magana, sai ya je can ya sanar da su. In sun janye ƙaran ne to, in kuma ba za su janye ba duk ɗaya. Haka ne, bari na neme shi a waya na ji inda yake. Yusuf na barin gidan Munir wajen Barista Siraj ya yi, sun yi waya ya ce su haɗu a ofis ɗinsu kawai. Yusuf ya faɗa wa Barista Siraj yadda suka yi da Bashir, shiru barista ya yi. Sai da ya yi nisa sannan ya ce, to sannunku da ƙoƙari fa. Ka yi namijin ƙoƙari wajen nemo wannan mutane. Allah saka da alkhairi, kuma insha Allahu zan je gidan Alhajin yanzu na sanar da su. Na ji ra'ayinsu, da yadda aka ce, yadda ake ciki zan sanar da ku. To shikenan. Allah ya mana jagora ya kuma kare mu da dukkan sharrin mutum da aljan. Amin amin. Sun ɗan daɗe suna tattaunawa kana Yusuf ya yi ma barista sallama ya wuce. Yaya Abubakar barista Siraj ya kira ya ce mai gashi nan zuwa, nan dai ya kulle ofis ɗin nashi ya fice. Bayan barista Siraj ya gama sanar da su komai, shiru duk suka yi, babu wanda ya iya cewa komai. Kowanne cikinsu da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Zainab ce ta yi ƙarfin halin cewa, Mama, Daddy, Mommy, Yaya Abubakar, ina ga kawai mu janye ƙarar kawai tunda ya ce ba shi ba ne, kar mu ɗau haƙƙinsa. Wani kallo da Yaya Abubakar ya bata ya sa ta haɗiye wani mayawu na mai da yin shiru. Cikin voice ɗinsa mai kaushi, shin kin fita daga cikin hankalinki ne? Kin san abin da yake cewa kuwa Zee? Kar mu shiga haƙƙinsa fa kika ce. To, faɗa min wani abu. Ko ba shi ya kashe Alhaji ba, to shi ma da nashi tsiyar da ya yi, wanda in kotu ta duba dole ta yanke mai hukuncin daidai da abin da ya aikata. Kawai kina magana kamar baki je makaranta ba? Ai wannan gaskiya ne kam, babu zancen shiga haƙƙi ciki, Barista Siraj ya ce.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.